Riƙa jin tsoron Allah kan iyayenku. Wallahi duk wanda ya wa iyayensa mu'amala mara kyau, wallahi kamata dinu yadda kika yi sai an miki ninkin ba ninkin biya kan iyaye ne wallahi. Ku ji tsoron Allah kan iyayenku, ku tausaya musu saboda girman iyaye. Allah da ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai to bil walidaini ihsana, ya ce imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma, idan ɗayan su girma ya kama shi kuna tare, au kilahuma, ko dukkan su biyu suna na tare a raye ba su mutu ba, Allah ta fala taqul lahumu uffin, kada ka kuskura, kada ki kuskura ki ce musu tir, ki musu tsawa, ki ce musu tir. Wala tanharhuma, kada ki kuskura ki musu tsawa. Ce kai ni kan mamakin cika fitina kina wala taqul lahumu uffin, kada ki kuskura amma kin cika damu mutum. Allah ya hana ki wallahi da nasin alqur'ani. Ke kama mama komai kin yi magana, ke baki san lokaci na ba ne. Yayan ki sun rama ninkin ba ninki. Allah ce wa qul lahum qawlan karima. Za ku yi magana da iyaye, ana ga musu maganar mutuntawa ne, maganar darajawa ne, ba irin wannan rubutun da ake wa akan iyaye ba, ba irin wannan iyaye ba, ba irin magana ba. Zama to yayan kirki, ku dina haƙuri da iyayenku. To sun yi haƙuri da ku lokaci mai tsawo, ke baki sani ba, kina tsumma baki sani ba. Akwai abin da ma ya wuce ne, ai jiya na gaya muku, ku da iyaye mata a nan, yarki tun kina samun wata tana samun ciki wata 2 3, wallahi ta fita hayyacin ta kenan, ta dinga laulayi, tana cikin tashin hankali. Duk aiki ma mace ce, ku bi a hankali wallahi. Ta ringa tofe-tofen yawu, ta ringa wata ta ringa amai kamar hanjinta zai fita. Wallahi abincin da ake ci a gidansu take ci, in ta ji mawarinsa sai ta yi amai, za ta tana rufe baki, amma haka za ta daure ta yi wa 'ya'yanta abincin, tana fita, ta daura ta fita don yaran, don ku zo ku ci kuɗin da ke kuɗin da ku za ku zo ku ci. Za ta yi ta wani ɗawainiyan ba ta jin daɗi, ta yi abincin ma ta gagara kwashewa. In tana ɗan yariya mai ɗan wayo ta ce ki je ku kwashe wa 'yan wanki, ni ba na son jin warin abincin. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wannan abin kin manta, kun manta, kun manta. Ku daga zato yayin kirki mana. Ta gama wannan bai tsiya ba, ga nauyin ciki, ciki ya kai wata 6 ko 7, da ƙyar za ta tashi, da ƙyar za ta kwanta. Idan zo kwanciya ba ta sakewa. Za ga wata ma in cikin ta kai wata 7 ko 8, wallahi da kwanciya ya ta kwanta akan siminti, tana neman wajen sanyi, tana juye-juye wani iri, ba ta iya sa riga. Dole ne wata sai ga iya zani iya nan. Jin daɗi ne ko wahala ne? To kuma ba za ku tausaya musu ba, ba ku tausaya musu ba. An zo fa wanda ba bai tsaya nan ba, bai tsaya nan ba, ana nan zai naƙuda zai zo, kowane lokaci yake zuwa. Ya ga dama da sassafe, ya ga dama da rana, ya ga dama da yamma, ya ga dama mafiya yawan naƙuda ma da dare yake zuwa. Kowa yana bacci, za a zo a ce wancan naƙuda ya tashi. A anguwan ko babanki baya da mota, wala sai an dana neman mota a wani waje. In babanki ba a samu motan ba, sai dai a ɗauko mamankin a kan mashin da naƙudan ya fara gida, a sa ta a tsakiya, mai mashin din ya matsa gaba, babanki shi hau baya, a jiya mashin ana tafiya yana riƙe da ke, yana riƙe da ita, tana cikin wannan tashin hankalin. Babankin bai yi bacci ba, wani manufin ki ba ta yi bacci ba, duk baki sani ba. Yanzu da kike san cewa ba sa kula da ke. A kwashe ta a wannan yanayin, ga jini, ga ruwan naƙuda yana fita a jikinta, ana kai ta asibiti, an je an ajiye ta. Wata ma duk gashi ta galabaita, ba za ta iya haihuwa ba, sai an kawo na ruwan naƙuda an manna mata. Kuma duk akan ki kin manta. Ko wani yara ne? Me kuke tunani, me kuke so a muku ne? A kawo baban ko maman a yanka a dafa a cikin tukunya ku cinye shi ne sun kyautata muku? Bai ma tsaya nan ba, ta zo aihuwan. Wallahi da yawan ku kun sani, wajen ta tana aihuwa ihu take a ɗakin aihuwa saboda tsaban tashin hankali da radadi. Kuma duk a kanki baki sani ba, baban naki ma da shi ya rakota, wallahi a ranar baya bacci. Zirga zirga, a je a kawo flas ne, a kawo wannan ne, za a ƙara jini ne, za a sayi wannan ne, bayi da kuɗi, ya dinga garan bawul kenan domin a haife ki. Wallahi bai bacci daga safe har dare. Uwar ka ta je tana nan a filin daga, ko ta rayu ko ta mutu, kuma duk ta je haihuwanki. Bayan ta haihun ma ana ce kai wancan madalla, wancan madalla, madalla, ana murna. To fa a lokacin wani sabon wahala kuma ya sake zuwa. Daga wannan matakin sai wannan matakin, daga wannan matakin kuma duk a kanki. Ta zo ta haife ki, ta zo ta fara jinyan kanta. Ruwan da bata isa ta taba ba, ko ba haka ba ne? Za a tafasa shi, a tafasa shi, a tafasa shi.
In mutum na da lafiyan yin shi cigar wannan, wallahi kora shi zai yi. Shi za a dinga ɗiba ana kwara mata a jiki saboda mai ta haife ki. Sai ruwan nan ya dafe ta, ya dafe ta, ya dafe ta akan ta haife ki, sai an yi jinyanta. Babanki yana da shi, a jiya ta nemowa, ana kawo su hanta, ana kawo su ganda, duk a kanki tun kina karama. A yi wannan domin ta samu ruwan nono isasshe, a kawo wannan ba nono, a ce a kawo wannan, a kawo wannan, duk uba zai ta nemowa, ana ta ɗaukar ɗawainiya a kanki, duk baki sani ba. Yanzu da kike sanin cewa yanzu ba sa kula, baya kula da ke. Abin mamaki, abin mamaki. Wallahi wannan ba ɗabi'un 'ya'yan kirki ba ne. Ku daina haka wa iyayenku, ku daina haka wa iyayenku. Wallahi uwa da uba ba su cancanci wulaƙancin 'ya'ya ba, wallahi ba su kai. In akwai wanda ya abin da ya kamata ku yi iyayenku, ku dinga goyon su a baya, kuna ɗauko abinci kuna samu su a baki suna ci. Wallahi ba ku biya, ba ku biya ba. Ai ba ki iya ci abinci, wa ki fara samun ki abinci a baki? Ba ita bace, ba ita bace. Idan aka samu wata yarinya mai shagin cin tsiya, in ta rinka shan nonon maman, sai ta tsotse maman duk abin nan da maman ta kare saboda tsaban tsotson yarinyar. Kuma da kila ma mai wannan mai tsotson ne ma ta irin wannan rubutu. Ku yi haƙuri ba. Abin da ya sa na yi magana da zafi haka, wannan takardar na uku kenan irinsa a nan wajen, na uku. Ku yi haƙuri mana da iyayenku. Menene haka? An zo haka bai ma tsaya nan ba. Uwar nan ta sha wahala. In kin tashi, ki kashi a jikinta, ki fitsari a jikinta, ki hana ta bacci cikin dare, idon ta ya kukumbura, da safe ba halin ta yi bacci, ke kuma kin sunkuya ki a ta bacci. Za ta shirya babanki abin da zai karya, yan wanki abin da su karya, haka ta idon ta a kukumbure, ta gama aikin za ta kwanta, ke kuma ki tashi. Haka za ta yi ta wahala da ke shekara 1, shekara 2, an zo an gama da ke, ana zuwa kuma an samu kanwanki ba ta cikin hutu, tana kula da cikin ga ke kuma kina da kina bin. Haka za ta ta wahala. Ana gama da wannan, wacce ta zuwa, wallahi ta in ta samu yaya bakwai, to irin wannan wahala haka ta yi ninkin ba ninki. In ma shi bakwai ne ko gwargwadon irin wahala aihuwa, duk ba ku sani ba. Wai kin zo ta yi ta kula da ke, kada ki yi kaza, ki yi kaza, kin zama to yar kirki, kin girma, wancan ba kya son wanka, ta zo ta goge miki kaban, tun kina kuka, wai ana goge miki faso, mama za ki balla man kafa, duk kin manta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ce ke kan kin cika kazanta, wa zai aure ki? Ba ka zo ki ga muku ba da koya miki tsafta, duk kin manta. Baban ki siyo miki kaya don ki kwalliya, duk kin manta. Yanzu ne baya kula da ke, tuna kino ki ya buɗe yanzu. Ba ya kamata dinga zuwa wajen shi ko daina zuwa wajen shi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Haka ba halin mutanen kirki ba ne.